الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan majalisi da yake bayani akan mahimmancin ilimi da kuma zabarar da ɗalibai iri na irinka domin zage damtse da tabbata akan neman ilimi. Wannan babban malami ya tsara wannan baitoci guda 115 mai suna Abu Ishaq Ibrahim bin Mas'ud bin Sa'id al-Ilbiri al-Ghirnati al-Andalusi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda kuma ya yi wannan waƙa ne yayin da wani zage shi a cikin waƙe. Maimakon ya yi irin ta jahilai ya rama zagi da zagi, sai ya zama ya shagalta da yin nasiha wa kansa da wanda ya zage shi da ma sauran al'umma. Gashi nan kuma muna amfana. Wannan shine sakamakon wanda yake ƙoƙarin isar da alkhairi wa al'umma, sai Allah ya tabbatar da ambatansa. Wanda kuma shi sharri ne shi kenan sai ya ƙare a sharri, kuma yayin da ya mutu an manta da shi kenan gaba ɗaya. Ya Allah ka sanya mu cikin ma'abuta alkhairi masu yaɗa alkhairi a cikin al'umma. To idan mai sauraro yana biye da mu, wannan muna majalisi na 7 kenan, wanda muke bin wannan baitoci ɗaya bayan ɗaya muna yin sharha a kansu, tunda baitocin suna bayani ne akan ayoyi da hadithai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya zo da su cikin wani salo na waƙe na baitoci, yana bayani ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa in ya kawo baitin sai mai ƙoƙarin samo dalilin da ya kafa ya yi wannan baiti ɗin. Allah ka yi mana jagoranci. To in ba a manta ba, muna bayani ne akan inda yake fifita, yake bayani akan fifikon da ke tsakanin dukiya da kuma ilimi. Yana cewa ja'alta al-mala fawqa al-ilmi jahla la'amruka fil qadiyyati ma adalta wa bainahuma بنص الوحي بون ستعلمه إذا طه قرأت لئن رفع الغني لواء مال لأنت لواء علمك قد رفعت وإن جلس الغني على الحشايا لعنت على الكواكب قد جلست وإن ركب الجياد مسومات لعنت مناهج التقوى ركبت ومهما افتض أفكار الجواني فكم بكر من الحكم افتضت. A wannan baitoci yana koda ilimi, yana wasa shi, yana nuna fifikonsa mai nisa akan dukiya wanda mutane suke kashe junansu, suke tserere ne akan nemansa, alhali kuma ƙarshensa dai ko dai ka bashi ko ya barka. Amma ilimi kuma da shi da ka yi rayuwanka, da shi da ka tafi kabarinka, da shi za a tashe ka, da shi kuma Allah zai kai ka aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna. To malai yake cewa la in jalasa al-ghaniyyu ala al-hashaya, idan mawadaci ya zauna akan kafet, akan shimfiɗa mai laushi mai banƙaye, la'anta alal kawakibi qad jalasa, to kai kuma ka zauna ne a saman taurari. Abin nufi dai kana can ƙololuwan daraja, kamar yadda Ali Aqil yake faɗa, ya ce shi ke hawa ƙololuwan daraja ya hau ya ɗale ɗal, amma shi kam jahili ai baya ɗalewa, in ji Aliyu Aqilu. Kuma maganarsa gaskiya ne cewa mai ilimi kam duk wani daraja shi ke kamawa, wanda a cikin bayananmu da mu zo kai da ikon Allah.
Sai ke cewa wa in rakibal jiyada musawwamatin la'anta manahijat taqwa rakibta. Idan mai kuɗi mawadaci ya hau manya-manyan dawakai masu kyau, masu banƙaye, masu kyawun gani, masu sakuwa, masu kaiwa da komowa, dan ya hau, to kar wannan ka ce kai kuma ai bayan da shi, shi kam shine mai shi. A'a, kai kuma la'anta manahijat taqwa rakibta, ka hau mene? Ka hau hanya na tsoron Allah, ka hau hanyoyi daban-daban wanda ke kai ka zuwa ga fadan Allah Maɗaukakin sarki. Domin kuwa idan babu ilimi ba ruwan Allah da kai. Allah Maɗaukakin sarki duk wani dukiyanka da kake da shi ba ruwansa, ba zai kusantar da kai zuwa gare shi ba. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Allahumma ja'alna minhum. Allah yake cewa dukiyoyinku da 'ya'yanku da duk wani abin da ka mallaka baya kusantar da kai zuwa ga Allah. Amma dai abin da ke kusantar da kai zuwa ga Allah shine imani da ayyuka na ƙwarai. Imani kuma baya samuwa sai da ilimi. Aiki na ƙwarai ba za a karɓa ba sai da ilimi, saboda sai ka gina shi akan ilimi Allah ya karɓa. To ashe kenan ilimi ne Allah yake so, ba ka zama mai kuɗi ba. Domin ga manzon nan ba mai kuɗi ba ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Balma yana kwanciya akan kiso, ya tada kansa da irin wani irin fulo wanda an cika tankan dabino a cikinsa an kuma ɗaure da fata, sallallahu alaihi wasallam. To ashe kenan ba kuɗi shine abin nema ba, imani da tsoron Allah wanda yake gwamaye da ilimi na sanin Allah. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab yake faɗa cikin littafinsa, i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'a masail. Al'ula al-ilmu wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyyi. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. Dole ne ya wajaba akan kowa da kowa ya san waɗannan abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Me na farkon su? Shine ilimi. Shine ilimi. Kamar an tambaye shi menene ilimi kuma ya Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi, sai yake cewa shine sanin Allah da sanin manzonsa da sanin addinin musulunci da dalilai. To wannan shine ilimi. Duk abin da ba wannan ba bai zama ilimi ba. Yana iya zama ilimi ne yayin da aka samu waɗannan ababuwa, amma in ba a same ta a cikin ƙwaƙwalwanka ba, ba a same ta a cikin memorinka ba, to wannan abin da kake da shi sunansa jahilci, ba ilimi ba. Domin ilimi ba zai zama mai amfani ba sai bayan an samu waɗannan, kuma su ne tambayan da za su cikin kabari. To ashe kenan dai ilimi ya yi tintinkau ma duk wani abu, ya yi tintinkau ma dukiya, ba ta inda dukiya zai fi ilimi. To sai ya ci gaba da cewa wa mahama iftadda afkarul gawani fakan bikirin min al-hikam iftadatta. To shi mai kuɗi gashi nan hannunsa a cike da wadata, wa mahama duk sanda ko da yaushe ya samo 'yan mata kyawawa, domin algawani hiya hunna sahibatu al-ghina aw allati aghnatha jamaluha an at-tazyin. Wa mahama iftadda, wa ma'ana iftadda idha dakhala biha wa hiya bikr, awwalu madkhulin biha wa hiya bikr, fahiya faqad ibtadtaha. Idha dakhalta alaiha wa hiya bikrun faqad ibtadtaha. Idan mai kuɗi ya samo 'yan mata ba su taɓa aure ba, ba su taɓa sanin namiji ba, ya samo su sawa'un ta hanyar halal ne ko ta hanyar haram, ya zama shi ya fara sanin su, kana ganin wannan kamar wani ɗaukaka ne shi a gurinsa. To amma kai kuma wannan duk bai dame ka ba, duk wannan bai dame ka ba. Kawai abin da ya dame ka shine masail ilmiyya, mas'aloli na ilimi, ayoyin alkur'ani, ayoyin hadithai, baitoci na waƙe, na ladduba, Na adab, na akhlaq alfadila guda nawa ne ka yi bayanin su, ka fayyace su, ka nuna wa al'umma suka amfana a lokacin kana raye, bayan ka mutu? Shi kuma wancan daɗin da ya samu a lokacin ya ƙare, in an jima ma sai a bar shi daga jiya da shiga bayan gida. To ashe kenan babu hadi tsakaninsu. Shi yasa akwai wannan mai suna Az-Zamakhshari, malamin tafsirin nan mai tafsirin Kashaf, ana hakaitowa daga gare shi yana cewa: sahari li tanqihil ulumi aladhuli min wasli ghaniyatin wa tibi unaqi wa tamayuli tarban li halli awisatin ashha wa ahla min mudamati saqi وصرير أقلامي على أوراقها أحلى من الدوكاء والأشاق، وألذ من نقر الفتاة لدفها نقري لألقي الرمل عن أوراقي. يا من يحاول بالأمان رتبتي، كم بين مستفل وآخر راقي. أعبيت سهران الدجى وتبيته نوما وتبغى بعد ذاك لحاقي. Ba zai yi ba. Yana cewa na yi hira, na kwana ina bincike, ina rubuce rubuce, ina wallafe wallafe, ya ce ya fi min daɗi akan kusantan duk wata irin mace. Ahla wa ashqa wa ashha min mudamati saqi. Sahari li tanqihi al-ulumi aladhu li min wasli ghaniyatin wa dhibi unaqi. Shi kuma wannan ya ce wa mahma tadda afkar al-ghawani. Shi kawai burinsa shine ina dai samu wata mace wacce ba wanda ya san ta shi. To kai kuma mai burinka shine hada masail ilmiya. Ashe kan baina thura wa thurayya. Wannan shi burinsa shine sha'awa na jiki, kai kuma burinka shine sha'awa na ruhi. To wa dai hada tsakanin gangan jiki da ruhi? Wanda gangan jiki maɓuɓɓugansa daga ƙasa ne, abincinsa daga ƙasa ne, kuma ƙarƙashin ƙasa zai koma. Amma ruhi kuma shi daga sama yake, abincinsa daga sama ne, kuma in ya ci wannan abincin saman zai koma. Ashe wannan yana sama, wannan yana ƙasa. Shi yasa a ƙarshen baitin Imamu Az-Zamakhshari yake faɗa, yana cewa kan baina mustafilin wa akhar raqi. Wai ina bambancin da ke tsakanin wanda yana ƙasa, wancan kuma ya haura can ƙololuwan sama? Ashe akwai bambanci, bambancin na da yawa. To lallai ya kai ɗalibin ilimi, kar abubuwa na duniya ya ɗauke maka hankali, domin duk wani daɗin duniya, abin da rai ke so baya wuce ɗayan ababuwa guda takwas wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma. Duk wani abin da kake so baya wuce waɗannan, in dai abubuwan da ake so a duniya ne. Sai kuma ka nemi na taransu, ba za ka samu ba. Allah yana cewa: Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, biyu kenan, wa ikhwanukum, uku kenan, wa azwajukum, huɗu kenan, wa ashiratukum, biyar kenan, wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinun tardawnaha, na takwas in kenan. Sai ce ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bi amri. Cewa waɗannan abubuwa da rai ke so a duniya ya zama shine kawai kuke buƙata, ya zama shine ya ɗauke muku hankali, ya zama shine kawai bukatanku, ya zama kawai shine damuwanku, ba ku damu da abu ne zai kusantar da ku zuwa ga Allah ba ta hanyar neman ilimin addini da kuma ilimin sanin Allah da manzansa da wannan addini din. Kuka mance da duk wani abu na jihadi na taimaka ma wannan addini, jihadi da nau'o'insa gaba ɗaya duk ba ku yi, sai dai son iyaye, son ‘ya'ya, son ‘yan uwa, son mataye, son kasuwanci, son tara kuɗi, son gidaje. Ya zama wannan kawai shine damuwanku. Allah ce fatarabbasu, ta ku saurara, hatta ya ce Allahu bi amri, har sai Allah zo da al'amarinsa, sai Allah zo da al'amarinsa. To lallai kenan ashe ya zama wajibi mu fifita abin da Allah yake so akan mene? Akan abin da mu muke so. Abin ma da ake gane cewa imaninka ya cika shine a ga cewa abin da Allah da manzansa suke so shine kai ma kake so. La yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu taba'an lima ji'tu bih.
Imani ɗayanku ba zai cika ba har sai ya kasance abin da ransa ke so yayi daidai da abin da na zo da shi. Wannan hadithi Imamu Nawawi ya fito da shi a cikin littafinsa a cikin Kitabul Hujja, kamar yake faɗa, ruwinahu fi Kitabul Hujja bi isnadin sahih, da isnadi ingantacce. Ala kulli hal, abin da ake buƙata shine mutum ya fi ƙarfin son zuciyansa, ya fi ƙarfin son zuciyansa, ya zama abin da Allah da manzansa suke so shine shi ma yake so. Wallahu rasulu haqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa ne ya fi cancanta ka nemi yardansa idan ka kasance bawan Allah mumini. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada ya kawo fifikon ilimi ɗaiɗai har guda 40 akan dukiya, amma dan ambace wanda ba su ci guda biyar ba, wanda yake son ƙarin bayani ya iya kuma wannan littafi ya duba. Na farko yana cewa fifikon ilimi akan dukiya da mu same shi a fiskoki daban-daban. Fiska na farko shine al'ilmu mirathul anbiya. Shi ilimi shi gado ne na annabawa, yayin da shi kuma dukiya mirathul almuluk wal aghniya. Shi kuma dukiya gado ne na sarakuna da kuma masu wadata. To ina da ka haɗa tsakanin gadon annabawa da gadon masu wadata? Ba za su yi daidai ba. Sannan fifikon ilimi na biyu akan dukiya, al'ilmu yahrusuka wal malu wa sahibul mali yahrusuhu. Cewa shi ilimi shi yake baka kariya. In da ka yi abin da ba daidai ba, ilimin ka ya gyaro ka. In ka yi can, ilimin ka ya taro ka. Amma dukiya fa, dukiyar ne ke kare ma'abucinsa ko kuma shi ma'abucin dukiya yake kare shi? Ma'abucin dukiya shi ke kare dukiya. Shi yasa daga in an zo wucewa da kuɗi, a daga polisawa da bindiga da sojoji da wane ne ana karewa. Kaga banki inda ake bashi kariya na musamman. Amma ka taɓa jin wani makaranta an bashi kariya saboda kar ana sace wa mutane haddansu? Ba da ka taɓa jin wannan ba, saboda ilimi shi ke kare ma'abucinsa. Wa kanzun la takhafu alaihi lissan khafif alhamli yujadu haythu kunta yazidu bi kathrati al-infaq minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Shi ilimi kenan, ba iya sace shi. Sannan fifikonsa na uku shine al-ilmu hakimun ala al-mal wal malu la yahkumu ala al-ilm. Cewa shi fa ilimi shi yake hukunci akan dukiya. Cewa wannan dukiyan da a ba da zakka, zakkanta kaza ne, wannan dukiyan ai ya kamata a yi mata kaza, wannan dukiyan ai ta zama me ita ya zama wajibi ya tafi aikin haji da sauransu. Ilimi shi yake hukunci akan dukiya, amma dukiya bai sai ya yi hukunci akan mene ba, bai sai ya hukunci akan ilimi ba. Sahibul mali idza mata faraqa malahu wal ilmu yadkhulu ma'ahu qabrahu. Cewa shi ma abucin dukiya yayin da ya mutu shikenan ya bar dukiyansa. Kamar yadda hadith yake bayyana mana cewa yatba'ul mayyita thalathatun, abubuwa guda uku suke bin mamaci: maluhu wa ahluhu wa amaluhu. Da dukiyanka da iyalanka da ayyukanka idan ka mutu duk da su raka ka makabarta. Fa yarji'u ithnani wa yabqa wahidun, sai guda biyu su dawo amma ɗayan ka mai tabbata tare da kai. Fa yarji'u ahluhu wa maluhu, da dukiyankan da iyalankan duk da su dawo. Wanda kake ganin kafi son su akan kowa, to haka za su turbuɗa ka a cikin ƙasa su dawo su barka. Da me da su barka? Da aikinka. Wannan kaga dukiya kenan. Dukiyansa ya kai shi ya baro shi ko bai kai shi ya baro shi ba? Ya kai shi ya baro shi, tunda bai shiga kabarin tare da shi ba. Amma ilimi fa yana shiga da ke har cikin kabarinka, kamar da Ibn Hazm ne faɗa cikin baitinsa, yana ce yasiru ma'i haythu istaqallat raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri. Yana faɗa a cikin baitocin da yayi akan hadda ɗinsa kenan, haddan da yayi. Sannan fifikon ilimi akan dukiya na biyar wanda akan sa dan tsaya, mai son ƙarin bayani zai iya ƙarin bayani, neman ƙarin bayani a cikin littafin Miftah Darus Sa'ada, cewa almalu tudhibuhu an-nafaqat wal ilmu yazku bil infaq. Shi dukiya yayin da kake bayarwa karewa ke ko yana karuwa? Yana karewa ne, ba karuwa ke ba. Amma dukiya fa kana kara shi yana karuwa maka, kana kara shi yana karuwa maka. To ko wannan aka tsaya ma Kaga mutum ba zai fifita dukiya akan ilimi ba. Lalle ilimi ya ci sunansa ilimi. Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Sai wala ci gaba da cewa walaysa yadurruka al-iqtaru shay'an idha ma anta rabbaka qad arafta. Yace talauci fa, talauci da mutane suke jin tsoronsa, to amma ba zai taɓa cutar da kai ba matukan kana da ilimi. Talauci ba zai cutar da kai da komai ba in dai akwai ilimi tare da kai. Idza ma anta rabbaka qad arabta, idan ka san Ubangijinka. Nan idza a nan za'ida kenan, ai ma kai ma a nan za'ida ne. Duk sanda kaga ma ta zo bayan idza to za'ida ce. Yana cewa ya taliban khudh fa'ida ma ba'da idza za'ida, ya taliban khudh fa'ida ma ba'da idza za'ida. Duk sanda aka samu ma a bayan idza to da ta zama za'ida ce. To wala ya ce walaysa yadurruka al-iqtaru shay'an, a talauci da rashi shine al-faqr, la yadurruk, ba zai cutar da kai ba, ba zai cutar da kai da komai ba. Idza ma anta rabbaka qad arabta, idan ka san Ubangijinka, ka san mahaliccinka da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa ta hanyar ƙur'aninsa da hadithan manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to talauci ba zai cutar da kai da komai ba. Kamar da Ibn Mas'ud yake faɗa, ya ce ban damu ba an jarrabe ni da wadata ko kuma an jarrabe ni da talauci, duk ban damu, kowanne aka bani ina so. Me yasa? Yace saboda a cikin wadata akwai tausaya ma waɗansu. Me yasa kake ce kuma talauci baka damu da shi ba, shi ma ko shi aka baka kana so? Saboda a cikin talauci akwai haƙuri. Allah kuma yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri da a sakanta musu ba tare da an ƙirga musu yawan ladan ba, kawai da a ba su ne ba a san iyakacinsa ba. To malai ce walaysa yadurruka al-iqtaru shay'an idza ma anta rabbaka qad arabta. To sai dai huna mas'ala, akwai wata mas'ala a nan kafin mu wuce da mu dan tattauna ta. Tambaya tsakanin mawadaci mai gode wa Allah cikin dukiyansa. Me ma'anan gode wa Allah? Shine ashkuru, yana amfani da dukiyan irin yanda Allah yake so wajen ciyar da a marasa shi, ciyar da gajiyayyu, taimakawa marayu wa fakirai, gina masallatayya, makarantini da sauran ayyukan alkhairi yana yi da wannan dukiyar nashi. Wannan kuma matalauci ne, typical matalauci, baya da komai amma sai tsaban haƙuri. To wai tsakanin waɗannan guda biyu wane ne ya fi falala? Da ashakiru da alghaniyu shakiru da kuma alfaqiru sabiru, wanne ya fi falala? To malamai sun tattauna tattaunawa mai tsawo, an yi wallafe-wallafe akan wannan matsala. To amma dan uwa, wane ne ya fi maka? Da ka zama mai kuɗi mai gode wa Allah cikin kuɗinsa da kuma ka zama matalauci mai haƙuri, wanne ya fi? An samu riwaya guda biyu daga Imamu Ahmad a kan wannan. A wani lokacin ya ce mawadaci mai gode wa Allah cikin dukiyansa ya fi, a wani lokaci kuma ya ce matalauci mai haƙuri ya fi. Amma menene dalili? An samu malamai masu yawa daga cikin malaman fiƙihu da malamai wanda suke da sanin Allah Maɗaukakin sarki suna fifita cewa matalauci, musamman daga cikin sufaye, suna fifita cewa a matalauci mai haƙuri shi ya fi falala. To menene dalilin ku ayyuhal fuqaha wasufiyya? Suka ce dalilin mu shine saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wanda hadithin Ibn Majah ya fitar da shi, kuma babban malami Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, cewa yadkhulu fuqara'ul muslimin aljannata qabla al-aghniya bi nisfi yawm wa huwa 500 am. Wannan hadisi ingantacce ne. Talakawan musulmai da su shiga aljanna kafin mawadatan musulmai su shiga aljanna da rabin yini, wanda kuma rabin yini a lahira shine shekara 500, shine shekara 500. To kaga kenan matalauta za su riga mawadata shiga aljanna da shekara nawa? Shekara 500. Ashe wannan sun fi su falala.
Sannan kuma gashi Allah maɗaukakin sarki yana cewa ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru, cewa waɗannan da muka ambata ibadur Rahman ɗin nan da siffofinsu, to da su shiga aljanna saboda haƙurin da suka yi. Kaga wane ne mai haƙuri, matalauci ko mai kuɗi? Matalauci shine mai haƙuri. To wannan dalilan su kenan. Wanda suka ce mawadaci mai gode wa Allah cikin dukiyansa ya fi, suka ce saboda hadithin Abu Dhar. Abu Dhar ya fito da hadisi cewa a sahabbai sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna cewa zahaba ahlud duthuri bil ujur, cewa ma'abuta dukiya sun tafi da lada. Wasu daga cikin sabon manzala sun zo, fakirai matalauta, babu kuɗi tare da su, kamar Ahlus suffa kenan. Suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai masu kuɗi sun tafi da lada, sun tafi bi darajatul ula wa na'imil muqim, da darajoji maɗaukaka da kuma ni'ima masu yawa na dindindin. Manzala kamar ya tambaye su me yasa, sai suka ce ya Rasulullah yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar da muke sallah, wa yasumuna kama nasum, suna azumi kamar da muke azumi, amma ina suka fi mu? Wa yatasaddaquna bi fadli amwalihim, suna yin sadaka da dukiyoyinsu, suna sadaka, suna ba da zakka, suna azumi kuma suna ba da zakka, suna yanta wuyaye. Sai ka ƙara da suna gina masallatayya a wannan zamani, suna gina masallatayya, suna biya wa wanda ba su da ƙarfin biyan kuɗin aikin haji, kuɗin jirgi su tafi aikin haji, suna gina makaranti ne, suna taimako, suna kaza, suna kaza, suna kaza da dukiyansu. Wannan kaga sai wanda Allah ya tarfa magarinsa nono daga cikin masu kuɗin ma ba kowa ba ne, sai wani da wani. Shi yasa wani hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, innal mukthirin humul muqillina yawm al-qiyamah illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza wa hakaza. Cewa lallai masu yawaita dukiya a ranar lahira to su ne masu kaskantuwa, masu karantan lada a ranar lahira. A duniya su ne masu dukiya mai yawa, amma kuma a lahira su ne makaranta dukiya, sai dai wanda ya bayar ta can, ya bayar ta can, ya bayar ta nan, ya bayar ta nan, bi ma'ana ya yawaita aikin alkhairi, yana taimaka ma wanda bai da shi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ai kuma akwai abin da za ku yi, ku je ku risko su, kuma su ba za su iya cin muku ba in ba sun yi irin abin da kuka yi ba. Sai ce in kun yi sallah ku ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33. 33 in kuna wannan to da ku musu nisa ba za su risko ku ba. Sai manzo Allah ya koya musu wannan. Ashe masu kuɗin kuma masu kuɗin sahabbai malam ba kamar irin masu kuɗin mu ba. Da gani ga kuɗin kuma ga ibada. Da suka ji wannan labari su ma kawai suka je suka dukufa ai. Sai subhanallah walhamdulillah wallahu akbar bayan sallah. Sai sahabbai matalautan nan suka sake dawo suka ce ya rasulullah gashi nan fa sun ji labari su ma suna aikata abin da muke aikatawa. Sai manzo Allah ce musu mene? Ce zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Ai wannan falalan Allah ne ke ba da wanda ya ga dama. A ce mutum da kuɗinsa da ɗawainiyansa da shagullansa da abubuwa daban-daban bai tare shi ga barin yin subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ba. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Falalan Allah ne ke ba da wanda ya ga dama. Ya Allah ka ba mu wannan falalan, ka ba mu kuɗi kuma da mene, da kuma tabbata wajen ibada wa Allah. Shi yasa aka tambayi Sheikhul Islam aka ce ayyuhuma afdal, sai ce atqahuma lillah, cewa da mai kuɗi mai gode wa Allah cikin dukiyansa da kuma talaka wanda yake haƙuri da talaucinsa, wanne fi? Ce wanda fi tsoron Allah. Ibn Qayyim ya masa wannan tambaya. Sai Ibn Qayyim yake cewa fa in kanu fi taqwa sawa, to idan sun kasance a tsoron Allah kuma sun yi daidai fa, wannan ma na tsoron Allah, wannan ma na tsoron Allah, kuma tsoron Allah su duk daidai ne, wanne yafi? Shine sai ke cewa fahuma fil fadli sawa. To in dai sun kasance a wannan sifa sun yi daidai, to sai mu ce falalansu ɗaya ne ba wanda ya fi. Amma ana samun mai kuɗi mai tsoron Allah, mai kuɗi mai gode wa Allah cikin dukiyansa ya fi matalauci mai haƙuri tsoron Allah, sai mu ce shi ya fi. Ana samun matalauci mai haƙuri ya fi mai kuɗi, ya fi mai kuɗi tsoron Allah, sai mu ce shi ya fi. Amma in sun zama daidai fa, sai mu ce falalansu ɗaya. Kenan ashe baka saka fifita ɗaya akan ɗaya ba, saboda kowanne akwai falalansa. Mai kuɗi yana bayarwa, yana miƙawa, ibadansa ba ta tsaya a kansa ba, tana yin ta'addi, tana tashi ta tafi ta amfanar da waɗansu. Kaga wannan ba za ka haɗa ba.
To ala kulli hal, wannan kowanne mutum ya samu, to ana so dai ya ba da wannan ibada da Allah ya jarrabe shi da ita. In kai matalauci ne, ka zama mai haƙuri; in kai mai kuɗi ne kuma, ka zama mai kyautatawa. To ina ganin da mu tsaya a nan, idan darasi na gaba ya zo da mu ci gaba da ikon Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت.
ولا يغرك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت، وقد أردفتها تسعا حسانا وكانت قبل ذا 106.
وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت.